Za mu baka amsa, bawan Allah. Cewa da mun yi masabaka da aka yi ta Alƙur'ani biɗa ce, haka nan ne. Mu mun bincika mu ganta ba ayar Alƙur'ani babu ba. Sannan babu a sunna ta manzo Allah, a ina an ka samu to? Ba suna annabi ce taraktu fikum ko ma in tamassaktum bihima lan tadullu min ba'di, yace kitabullahi wa sunnatu rasulillah ko sunnatu nabiyyikum. Na bar muku abubuwa guda biyu wanda in kun kai riko da su har abada ba ku bata, shine Alqur'ani da sunna. To aina kuma Allah annabi ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-muhaddiyyin min ba'di, addu 'alaiha bin nawajiz wa iyyakum wa muhdathatil umur wa inna kulla muhdathatin biɗa wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar. To kaga ashe akwai sunna ta sahabbai ma bancin ta annabi. To wani sahabi ne wannan? Babu sahabi ne musabaka akwai mai 'ya'yansa, ballantana annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. Saboda a bari me to a bari mana inda don Allah ake a bari a kuma a riƙe abin da Allah ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam. Abin da muke so mu gane, annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna abubuwan da ake musabaka a cikin su. Kun gane ya nan musabaka da aka yi da Umar da Abubakar, ba annabi ce su yi musabaka ba, kuma annabi bai san ko suna wannan musabaka ba. Na ɗaya kenan. Sannan wanga ikhtibari ne annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ma ainihin wato jarraba ya masahabbansa, shiga ainihin game da fahimtar su ta addini ko kuma fahimtar su ta sanin wasu abubuwa ma ba shahi wanda ba bai shahi addini ba ma na rayuwa. An gane magana itace ce an kai, yace ku bani labarin wannan itace, sun ka kasa sani. Annabi da kanshi ba da amsa. Kuma babu tukuicin da an kasa yan musabaka, ana musabaka babu tukuici, ai bai yiwa sai an sa tukuici. Sannan kuma annabi da kansa yana ta hadisi wanda ainihin Abu Dawud da ya rawaito hadisi, Imamu Albani ya ingantar da shi kuma har ya sharhi akan wannan hadisi. Annabi ce la sabqa, babu musabaka da ta halitta aita illa fi hafirin aw khuffin aw naslin. Hadisi ya zo da lafuzza haka bil'aks, ana ga wani lokaci a gabatar da wani lafazi akan wani, wani lokaci a gabatar da lafazi akan wani, duk kuma yayi. Ba musabakar da ta halitta in ji annabi sallallahu alaihi wasallam illa fi hafirin, sai musabakar da za a yi ainihin da dawakai, shine hafir, abun da ke da kohoto, dabba mai kofato. An gane? Illa fi hafirin, sai musabaka a zo a yi musabaka a yi tsere ta ainihin dawakai, har ma a sa tukuici, wanda ya na farko a bashi tukuicin. Au huffin, ko kuma ainihin huffin, dabbar da ke da ainihin huffi mai takawa da dagi ko tafi, kamar ainihin mi malamai suka ce a nan a shine raƙumi. Raƙumi yana takawa ne da tafin ƙafarsa ba da ƙofato ba, ko kace da dagi. Ana musabaka ta raƙumma, a sako raƙumma gudu tsere, wanda ya na farko a bashi tukuci, ya halitta musabaka wannan. Au fi naslin, ko a yi musabaka ta ainihin a samu wane ne ƙware wajen halbi, harbin kibiya ko jifar mashi. Ana musabaka ta ƙwararru ta wanda suka iya harbin mashi ko harbin kibiya, sai a sa tukuici a ce wanda ya na farko ko wanda ya na biyu ko na uku da sauransu, oho, ana ba su tukuici. An gane ko? Ƙarƙashin wannan malamai suka yi magana suka ce saboda muhimmancin wa'annan abubuwa, abubuwa ne wanda ake jihadi da su. Shine annabi ya keɓe ce to babu wata musabaka da ta halitta har ma a sa tukuici a ce wanda ya yi na farko ga tukuicin da za a bashi, sai in dai musabaka ta raƙumma, an gane, ko musabaka ta dawaki, ko musabaka ta ainihin wato harbi, harbin kibiya, ko kuma ainihin wato mai ake ta a jifa da mashi. To yan ta harbin kibiya a yanzu har namu harbin bindiga ya shigo, an gane ko, tunda duk harbi ne. Amma da ba wannan malamai suka ce to ko da musabaka ta tsuntsaye ta shakil da ake shakil ta tsuntsaye, ko musabaka ta tseren gudu da kafafu, an gane ko, ko musabaka ta wani abun da ya kama da wannan, suka ce in dai ba wa'yancan abubuwan da Allah ya bayani ake jihadi da su ba, to wannan musabaka haramtaccen musabaka ce. Kuma suka ce ma kamar caca ce, kamar dai in an ka baka tukuici kai na farko, kakka tsammani a'a ai tun da ni ne na tsere. Ba in ji ne in ji malamai, ba in ji ne ba in ji malamai bisa ga wannan hadisin cewa in dai musabaka ce ta gudu da kafahu an kai tsere da gudu aka sa tukuici na farko za a bashi kaza, in ka zo na farko an ka baka wannan tukuici kamar caca ce kun kai, ko ka kawo mutsin tsuntsunka da tsuntsuwa ne, an ka zo an kai shakil, an wanda ya na farko an ka bashi wannan caca ce.
Ko da ba ku da ku haɗa kuɗi ba, a'a, can an sa tukuici ne, a kuma sa tukuici da tsuntsuwa na tsuntsuwa ne. To wanda ya na farko mun same tukuici gashi duka ta ce, saboda ana magana a tsarin addini musulunci ba ra'ayi ba. Da haka 'yan musabaka ba ku da inda za ka hujja. A bari in ana bari shine futu, ko ba gaskiya ba? In an ce addini ake, to a ce in Allah ya ce, annabi ya ce, an gama. Daga cikin wannan abubuwa da aka yi, akwai wani abun da kuma aka kirkiro su kuma ta sabuwar bid'a, maharajanul qur'an. Wai maharajanul qur'an, festival quranic. Ba ana festival ta mawaka ba, da makaɗa da marawa da 'yan tiyatar da maƙaryata da wane ne da wane ne, ai festival. Ba kun gani ana festival Nijar ko? To ai kun gani ko taro ne ake ai gasar a ga wane ne kware ga ainihin abun da ke a kansa ga tayi sabga. Wai yanzu kuma an kirkiro festival quranic, maharajanul qur'ani, wata sabuwar biɗa shar da zafinta da dumi-duminta, kuma an fara ta a nan a Nijar. Wanda yake wannan maharajanul qur'ani, don Allah 'yan uwa, in kuna da hujja ku kama mu. Ba cin mutunci, ba cin zarafi, ba kun ci sunna ake yi ba. Don Allah, idan mutum yana da hujja akan maharajanul qur'ani, tun daga annabi sallallahu alaihi wasallam har khulafa ar-rashidina, har zuwa tabi'ai tabi'i tabi'in, har zuwa su Imam Malik, kai har zuwa malaman asr ma, an gane? Ba an ce salfu ba. In dai salfu sun yi wannan, duk wanda ke ta dan salfiyya ne, in dai yana da ainihin asali daga salfu su yi wannan maharajanul qur'ani, da Allah shi kamuna. In babu ko a bari, a bari. In dai sunnar ake yi, in dai ba biɗa ce da ake gane aka mai kwaskwari mai kuma an zo an ce sunna ake yi. Sai in abu bai ma daɗi ka tashi kai ta ɓaɓatu. In aka aikata wani aikin da bai ma daɗi ba ka ce biɗa ce an kai. Amma in kai ta ga ta kila ma har gidanka ma matanka su yi biɗa, ƴaƴanka su yi biɗa, kai kai biɗa, amma kana hangen biɗa ta wani. Maharajanul qur'ani babbar biɗa ce, festival quranic da an ka kirkiro kwana-kwanan ne, iska ma ba bara ne ko shekarun an kirkiro shi ba, aka fara yin shi. Ko bari biɗa ce, in ko akwai hujja aka. Wallahi ku yi tsoron Allah subhanahu wataala. Haka ne fa wayancan na farko suka ji kirkiro wannan biɗa. Asalin addini tun farko sunna ce, ai sunna ce tantagariya, sunna sak. Aka waye gari wannan ya kirkiro shi, ai babu laifi in an kai kaza ko. Baka gani wani ke bada misali wai ato ai lokacin da wai halaccin musabaka ne, annabi sallallahu alaihi ya bada umarni cewa duk wanda ya kashe, aka je wurin yaƙi, wanda ya kashe abokin gaba, to shi ya halitta salbuhu. An gane salbuhu shine duka abun da ke jikinsa, ko kuɗi ya gani gare shi nashi ne, da tufan shi da komai da kayan shi, shi wannan da ya kashe wannan kafiri duk shi adda wa'annan shi kenan, shi desaviye kin shi ɗauki duk abin da ke gare shi. To ai shi ma wai musabaka ce wannan. Wannan ana magana musabaka, ana magana addini, ana magana wannan an kashe mutum dan annabi ya ce wanda ya kashe shi, shi wannan kafiri, shi zai tube shi duk abin da gani gare shi nashi ne, sai a ce shine kuma haliccin musabaka. Ina hankali? A aya alqur'ani ko hadisin da annabi gashi ya tsara masahabbai musabaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ƙwararru daga cikin sahabbansa, ƙwararru makarantar alqur'ani, sai da annabi ya nuna su, ya nuna masahabbai cewa sun yi kowa sanin alkur'ani wannan lokaci, kuma su ne na farko gaba gaba suka yi kowa haddace alkur'ani, su ne na farko haddace alkur'ani. Annabi inda musabaka ta halitta da wa'annan sahabbai da ya yi musu musabaka, wa'annan guda huɗu mashhurai daga cikinsu akwai wa na farko shine Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Mas'ud afwan, akwai ainihin Salim Maula Abi Huzaifa, akwai Ubay bin Ka'ab, akwai Mu'adh bin Jabal. Wa'anga ƙwararru makarantan alƙur'ani na harko, wani su ne na gaba-gaba suka fara haddace alƙur'ani, suka riga kowane sahabi. Annabi ya masa musabaka ba. An gane ku? Wanda annabi shi da kai ne sai da umarci sahabbai, ba wai mu ba, ya umarci da sahabbai ya ce istaqri'ul qur'ana, istaqri'ul qur'ana min arba'atin, ku nemi iya karanta alƙur'ani. Amma annabi yana cewa wanda duk yake sun iya karanta alƙur'ani sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Allah saukar da shi, to ya dibi karatun ainihin wato Abdullahi bin Mas'ud, yayi koyi da Abdullahi bin Mas'ud. To Abdullahi Mas'ud yana na gaba gaba wajen karanta alƙur'ani, iya karanta da haddace shi tun farko cikin wa'annan mutum huɗu. Annabi ce istaqri'ul qur'ana min arba'atin, ku nemi iya karanta alƙur'ani daga halussan mutum huɗu. Sai ce Abdullahi bin Mas'ud, sannan ce wa Ubay bin Ka'ab, wa Salim maula Abi Huzaifa, sai ta Mu'az bin Jabal.
Wa'yan ga mutum huɗu kun ba su yi musabaka ta Alqur'ani ba, annabi bai musu ba. To ina ku samu? Sai yan musabaka, yan musabaka, ba ku da hujja, ku bari, ku daina. Duka bid'o'i ne, kun ka cikas a cikin addinin musulunci, kuna ganin ba komai ba ne, kuna ta gyara makawunan ku. Kuma abun bakin ciki, kafin lokaci na musabakan nan, musamman wanda ake ga azumi, yaran da ake son ayi musabaka da su, su ne ake kebewa, a yi ta ba su karatu, a yi ta ba su karatu. Sauran yara a makaranta zama kamar bayu, kamar ba iyayensu biya suke, ba sa biyan kuɗin su. Wannan ba cin zarafi ne, cin mutunci ne. Allah ya sa mu gane, Allah ka shirye da mu. A taƙaice kenan an san tambaye ku ya ku bayan Allah da ku tambaya akan wannan. Na'am, abun da makaranta daidai muka ba da amsa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskuren ba da amsa, Allah subhanahu wa ta'ala shi yahi muna. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.